Yanayin jimawan da kai kana wannan sana'a, zaka ji muryarka yanzu ko ba a speaker ba, idan ka tashi a waje ka yi magana za ta karaɗe ko ina za a ji. Akwai wani abu da kake sha ne wanda yake gyara maka muryar naka, ko kuma daman haka take, ko ba da speaker ba za ka ji tana da ƙara sosai?
Malam magajin malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallo, barka da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, sunana Ibrahim Muhammad Nura, wanda aka fi sani da IB Yobe, wanda yake gabatar muku da shirin IB Yobe Talk Show kamar yadda muka saba yi duk sati. A yanzu ma mun ƙara gayyato ɗaya daga cikin mutanen garin Gashuwa, zai zo wannan shiri namu mai albarka domin mu tattauna tun daga farkon sana'arsa har izuwa yanzu. A barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An wuni lafiya?
Lafiya.
Ya gari, ya al'amura?
Lafiya ƙalau.
Ya zaman gari, ya sana'a kuma?
Sai hamdala. Abu na farko da mu da masu kallo za mu so mu ji sunanka da kuma taƙaitaccen tarihinka.
Na'am. Na farko dai ni sunana Muhammad Fafe, mazaunin cikin garin Gashuwa. Domin ni yanzu a cikin Gashuwa ba ni da garin da zan ce ya fi Gashuwa in ba ma'aifata ba, sai Madina garin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kowa ya san ka a garin Gashuwa, an fi sanin sana'arka da Fafe Fafe. Wasu kuma ba su san menene ma'anar wannan suna Fafe ba ma. Za ka iya mana ɗan taƙaitaccen bayani menene ma'anar Fafe?
Haka ne. To akan dai wannan sana'a ta yanzu da yake da tun farko na dai ni ina matsayin maroƙin baki ne. Muna tare da ƴan uwana wanda suke harkar gurmi. Daga baya kuma sai na fita daga wannan harkar gurmi, sai na kuma nake zaune a garin Gashuwa. Sai ya kasance ni kuma ba ni da wani sana'a da ta wuce yau a umarce ni sanar aure. Kamar mutum yana da buƙatar yin aure zai kira ni, zai gaya min, to da Allah ina son za ka faɗi ɗaurin auren ɗana ko ƴata, amma kuma ƙarfe kaza a unguwa kaza. To zan yi wannan kuma zan bi duk inda aka umarce ni zan sanar.
Eh, za ka faɗa.
Sannan kuma baya da haka sai in cikiya ta yara ta kama. To ba inda kuma ba ta kamawa mu je, wani lokaci takan iya kasancewa mu samu guri kusa, wani lokaci kuma takan kasancewa sai mun shiga gari. To a harkar wannan sana'a dai ni yanzu a Gashuwa, alhamdulillahi, alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Domin saboda ba don komai ba na wa Allah godiya. Tunda har Allah ya sa yau a cikin wannan sana'a tawa ga shi har Allah ya kawo ni filin wannan dandali da muke ciki mai albarka, muke fata Allah ya albarkance shi.
Amin.
Abin da zai kawo mana ci gaba a cikin wannan uzuri Allah ya tabbatar mana da shi don alfarmar manzon Allah.
Amin ya rabbi.
To ni dai lalle wannan sana'a da nake yin ta, wato kaman in yaro ya ɓata, to za a gaya mun yanayin shekarun yaro.
Haka ne.
Ko yarinya ko mace ko namiji, kuma da yanayin kayan da yake jikinsa. Wani yaron zai iya ba da labarin sunansa a taƙaice, wani yaron kuma ba da wayon da zai ba da labarin sunansa.
Haka ne.
To ina bi cikin gari ina announcing kan cewar zuwa wajen masu unguwanni, lawanai. Wani yaron muke samun sa a hannun hukuma, ana ko da mai unguwa ko lawani.
Haka ne.
Wani yaron kuma yake kasancewa sai mu same shi a gidan wani, ya je shi haka, sai a ce to bari a riƙe shi a ɗan jira a ji in mun yi hela a buga mana, in ba mu zo hela ba sai su miƙa gidan hukuma.
Eh, haka.
To a taƙaice dai kenan yanzu abin da zan gaya ma, kuma ni a cikin Gashuwa lalle babu laifi. Ni mutum ne na mutane. Wanda kuma ni yanzu in na yabi kaina ma kamar na yi jahilci ne nake gani. Dan an ce yabon kai jahilci.
Ka kai kaman tsawon shekara nawa kana wannan sana'a?
Eh, tun daga farko na ko kuma sana'an cikiya ɗin?
Eh, sana'ar cikiya, tunda ka ce ka fara ne daga gurmi ko?
Eh, haka
sai kuma ka dawo yanzu kake yin cikiya a cikin gari.
Haka ne. Haka ne.
Kaman tsawon shekara nawa ka ɗauka kana wannan sana'a?
To yanzu dai a wannan sana'a ta ina ga aƙallanta ba a ƙasara ba na kai shekara 30 ina wannan sana'a.
Gaskiya ne, ka jima sosai kana yi kenan.
Eh, insha Allah.
Eh, yanzu idan aka ba da cikiya na yaro ƙarami, tunda tun kafin wani lokacin an ce idan kafin a iyayen yaro su neme ka, masu anguwanni suna kiran ka su ce an sami yaro mai kala kaza, mai kala kaza.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yawwa, in iyayen yaro suka kira kuma ba a faɗa musu sai an je an nemo, sannan sai a zagayo sai a ce musu ga yaron an same shi.
Na'am. Na'am.
Haka ne zancen yake?
A wannan ba ni da tabbacin haka. Saboda yawanci masu unguwanni suna da lambar wayana ba shakka.
Tabbas.
Wasu kuma ba su da lambar wayana.
To kaga wanda ba da lamban waya na ɗin, ta ya zai kira ni?
Ba zai kira ba.
Ai ba zai kira ni ba.
Eh, gaskiya ne.
Wanda kuma yake da lamban waya na ma ɗin, in ba na je wajensa ba da cikiyar, kaga ai ba zai gaya ba, saboda ni an bani yaro ma tun da ba cikiya nake ba na karɓa.
Eh mana.
Saboda ni ba hukuma ba ne.
Ba hukuma ba ne.
To wannan abun wannan abun na mai da shi tun da ya zama sana'a yanzu.
Sai ka jira an baka cikiyarsa.
In na kama yaro na riƙe, ko a'a mai anguwa ya kira ni, a taƙaice ce min to ga wannan yaron, ko kuma wani ya ce min ga wannan yarinyar tsintar ta kai. To idan na riƙe a wajena, in an zo an samu, a wani matsayi nake?
Haka ne wannan.
Kaga za a ce to ai daman na kama yaro ne dan a bani kuɗi nake riƙe. Kan wannan abun har jarabta na samu.
Eh, saboda idan an zo cikiya sai ka Haka ne wannan.
Har jarabtawa na samu a nan ɗin, an binkita kuma an gani ba haka nake Ce a miƙa wannan labarin wajen lawanai, wajen masu anguwanni, inda wanda nake kawo masa yaro ko yarinya idan ya ɓata sai na zo ni a bani.
Ba haka kake yi.
To duk abin da hukunci ya kama na ce na amince a yi. To da aka ɗauki matakin bincike aka duba aka ga ba haka ba ne, sai aka ce to alhamdulillah, dama an ce mana ga inda kake, har ma suke cewa wai a cikiyata da nake yi kuɗin baƙi daban, kuɗin fari daban.
Gaskiya ne wannan. Kuɗin fari da baƙi.
Ce ni harka ta ba haka ba ne.
Gaskiya ne. Eh mana, kawai akwai gaskiya.
Ni in ka zo zan gaya ma ga haƙƙina, abin da za a bani. Mai mashin in kana da shi ka haɗa, in babu kuma ana yin mai mashin shi ma a yi magana haƙƙinsa.
Eh, a zagaya duka gari ko ina a samu.
A zagaya duka gari, inda Allah ba mu iko sai mu zagaya.
Eh, da kana yin gurmi kafin ka dawo wannan sana'a ta sanarwa.
Insha
Me yasa ka bar sana'ar gurmi?
To yanayi ne abin da yasa na bar sana'ar gurmi, saboda na ga shi dai harkar gurmi wannan wani abu ne wanda ya kasance sirri ne.
Eh, haka ne.
Ko ba haka ba ne? Yanzu kuma ina kallon na riga na manyanta, har na ajiye 'ya'ya da surukai da jikoki. To harkar gurmin nan kuma in kace za ka yi shi, dole wani lokaci in baka hotel, wani lokaci za ka tsinci kanka a hotel.
Eh, haka ne wannan.
To ni kuma ba giya zan sha ba, kuma ba na raina masu shan ta ba ne. Ko ba haka ba ne?
Eh, gaskiya ne.
Kowa da inda Allah ke jarabtarsa.
Eh mana.
To yau ka taso, ɗanka ya taso ya yi wayo, kuma kullum kana cikin harkar masha'a. Kaga abin ka rage kanka daraja.
Eh, dole.
Ko ba haka ba? To ka ji dalili kenan da na watsar da wannan harkar tafiya gurmi.
Eh, sai ka dawo wannan
Sai na dawo wannan sana'a tawa ta cikiya da sanarwa. Cikiya da sanarwa yanzu shine sana'a.
Haka ne. Da aikin sanarwa idan yaro ya ɓata a baka, da kuma wajen biki da ake zuwa, na ga kana koɗe mutane a gurin biki, musamman idan babban biki ne. Wanne ne ka fi jin daɗinsa a tsakanin wa'annan?
Eh, a gaskiya shi yanayin in kamar jin daɗinsa ne, ai wajen biki ya fi sauƙi.
Haka ne wannan.
Saboda wajen bikin nan mutane ne wanda ba adadi. Wani zai iya ɗaukan wani abun alheri ya baka dan iyayensa. In ka san iyayen mutum, zaka iya cewa ɗan wane ko jikan wane, Allah baka albarkacin wane, ko Allah baka albarkacin wance, ma'ana uwa kenan. In ka san mutum, wani kuma yayin sa kashi nan.
Haka ne wannan.
To dalilin wannan in kai masa shi kuma inda rabanka a jikinsa zai iya ɗauka, zai ce ma wane gashi.
Eh, sai ka yi masa.
Kaga a lokacin kai ma zaka ji daɗi, shi ma ya ji daɗi. Wancan kuma harkarsa ko da ana biya, to dole ne kaga shi akwai ɗan wahala a ciki kuma akwai lada a ciki.
Eh mana, dole Haka ne, kuma akwai lada.
To wancan kaga sai nake ganin shi gaskiya ya fi mun burgewa a wajena.
Ya fi maka daɗi.
Ba don komai ba, saboda duk mutumin da aka ce ɗansa ya ɓata, to fa ba da kwanciyar hankali.
Eh, akwai tashin hankali a tattare da shi.
Hankalinsa yana tashi. To ko nawa ya baka kuma ka je ka nemo masa, in ka kawo masa, shi yana kallon baya kai.
Haka ne, yana jin daɗi.
Domin zai ji daɗi abin da kai masa.
Eh mana.
A irin wannan al'amuran da nake gaya ma a taƙaice, wallahi na tafi nema na dawo ban samu ba. Mace an zo na mata magana ba a samu ba, ta ɗauki jini ta faɗi.
Subhanallah.
Ta ɗauke numfashinta, sai da zuwa asibiti. Wannan na ya kai wajen sau uku. To shi yasa ma har nake ganin ni a nawa uzurin, in ba don dole ba, ba na so ma in fita cikiya in dawo in zo in ce ban samu ba.
Baka samu yaron ba.
Domin in na dawo kaga dai abin daga Allah ne.
Eh mana.
To amma in na dawo in ban samu ɗin nan ba kuma, gaskiya ni ma ba na jin daɗi, saboda ina tunanin wasu abubuwa da na taɓa gani a gabana.
Haka ne ka.
To shine yake sa ni gaskiya a nawa dai uzuri inda dai nake gani cikiyar sai ta fi mun.
Haka ne.
Saboda haka za a sallame ni kuma ina tunanin zan samu lada a wajen Allah.
Eh, wannan gaskiya.
Domin duk mutumin da ya samu problem na damuwa, ka taimaka da samun warakar wannan damuwar tasa, to ina ga zai ji daɗi a ciki.
Haka ne. Haka ne. Akwai hanyoyin da kuke bi idan kuna koɗa mutum, kuna yi masa kirari.
Na'am.
Za ka ga ko mutum baya son cire kuɗi, amma yanayin maganganun da kuke yi zai sa har ya ciro ya ba da. Wane irin hanyoyi ne kuke bi haka?
Wannan wato baiwa ce daga Allah.
Saboda lokacin da in har ka san mutum ɗin ka ƙi ɗin, to akwai lokacin da kai kuma Allah zai saukar ma da wata basira wanda za ka iya ka same shi.
Za ka sosa mai rai.
Za ka sosa masa rayuwarsa don ya ji daɗi. To shi ne wannan dai hanyoyin da muke bi.
Wannan daɗin da ya ji zai sa ko bai yi niyyar yin alheri ba zai ciro ya ba da.
Daɗin ne zai kawo niyyar.
Eh, zai kawo niyyar.
Domin in ba daɗin ai niyyar ba ta shigo ba.
Gaskiya ne.
To shi ne ka ji dai abin da ya sa wannan mu muka ɗauke shi haka.
Yanayin jimawan da kai kana wannan sana'a, za ka ji muryarka yanzu ko ba a speaker ba, idan ka tashi a waje ka yi magana za ta karaɗe ko ina za a ji. Akwai wani abu da kake sha ne wanda yake gyara maka muryar naka, ko kuma daman haka take, ko ba da speaker ba za ka ji tana da ƙara sosai?
Malam magajin malam. To lallai ni dai taƙaice, wato wani abin da kake gani shi ba wai na ɗauke sama ta ka ba ne. Harkar roƙo wannan. Na tashi na gan shi ne a gidanmu, saboda shi ne sana'ar mahaifina. Har na yi wayona kuma shi ne. Kuma wannan harka, duk wani abun da na sani ka gani a jikina, to ko gidanmu da wannan harkar ita aka samu kuɗin roƙo da shi aka auri gyatumar da ta haife ni. Ka fahimce ni?
Eh.
Mahaifina ma kansa da kuɗin roƙo aka auri gyatumarsa har Allah masa cikawa. To saboda haka a wannan ba ma rasa ɗan wani taimakon da za mu nema na gyaran muryarmu. Saboda yanayi, wani lokaci kana cikin magana muryar za ta ƙi dashewa. Ni dai a taƙaice yanzu in dai ba mura bace ta kama ni, to ba na fariya a kai dai, ko da sifika ko ba sifika zan ɗan yi bakin gwargwadon abin da Allah ya hore min in ci abinci a waje in har da rabona.
Gaskiya haka.
To wannan shi ne.
Dan akwai lokacin da ka yi magana a wajen wani taro.
Na'am.
Sai da ka gama maganan sannan da na tashi na ganka sai na ga babu speaker a hannunka. Na ce to ina speaker? Aka ce ai kawai muryarsa ce.
Maƙogwaro ne fafar Allah kawai.
Gaskiya ne. Yanayi na ga har kirari na mutanen 'yan farauta ana taɓawa.
Mai kyau.
Sannan kuma da 'yan kasuwa, masarautu, duka ko ina ana yi musu. Akwai yanayin yadda kuke koɗa mutum, musamman idan yana farauta, za ka ga yana taɓa shi abin har yana karkarwa, yana ji a jikinsa. To yaya abin yake? Wani salo ne daban ko kuma menene yake faruwa?
Akwai salo a ciki. Ai shi ne abin da na gaya ma da farko. In ka san asalin inda za ka kama mutum, to dole za ka same shi. Kuma kamar mu na mafarauta, da yake akwai ɗan wasu dabaruka, itatuwa da ake sha. Wani za a ci ne, wani kuma za a sha ne, wani za a yi wanka. To daga lokacin da ka fara yi wa mutum tunanin gurin da aka yi wani karan bata da abokai, to daga nan ne kuma kaga shi kuma hankalinsa in ya tashi,
An gode. In ya ji yana kana faɗa yana tuna wannan abu.
Yana tuna wannan abu har sai ka ga mutum jikinsa yana karkarwa. To kaga daga nan kuma kai ma ka san ka taɓo inda kake so.
Yawwa. Sai ka gani abun ya bada ma'ana.
Sai ya bada ma'ana. Wani kuma wannan busar ce za ta sa shi. Wani kuma wannan kiɗan ne zai tada shi. To amma duk da haka ɗin ba kamar in mu maroƙa baki muna kusa. Saboda za mu iya tuna ma wani abokinka wanda misali kamar sai in ce ma a kai haba wane, yanzu kamar mai dawan mu na nan. Yanzu zan iya cewa Allah dai sarki. Sarkin mai dawa, dawan masu dawa ko sun ƙi bare sun so. Zan tuna masa to ya farautar da aka yi da kai. Kamar farautar da muka je mu ta biyu. Ko kuma in ce mar kamar ya farautar nan sarki, farautar da aka je ta jejin Falgore. Sarki ka san a nan gurin an yi kaza, an yi kaza. To shi kuma faɗan wannan zai sa in ya dubo zai tuna wancan abin da aka yi, ko daɗi ko wuya, na tada masa wannan maganar, to tsuminsa zai tashi.
Abubuwan da aka yi a gun. Tsuminsa yana
Wani dalilinsa zai zo ma har ya kyauta, wani kuma zai shigo cikin fili ya buɗe hannunsa ya kirari yana ihu. Kowa na ɗan fariyarsa da haka cika bakinsa.
Gaskiya ne.
Wani a wannan lokacin ma an har asirin ya kai asiri a jikinsa, za ka ko da ƙarfin da yake jikinsa ne zai lanƙwashe.
Zai karya sa.
Ko da ya buga a jikinsa za ka ga ya lanƙwashe. Wani kuma kama zai haka da hannunsa kawai ya karya shi.
Haka
To kowa kamar tuwo ne. Wani zai ci ya ƙoshi, wani kuma daidai cikinsa ne, wani kuma za ka nema to ma shi bai samu wanda zai ci ba. Amma sai ka gani karambani zai sa mutum zai je. To in muka san kan cewar kai ba shiryayye ba ne, to ko an je kanka ana ma wannan kiɗan za mu hana.
Za a hana sabida kar rai ya ɓaci.
Saboda zuciya ba ta da ƙashi. Kar ka je ka yi abin da zai kasance a zo ana cewa da an sani.
Da ba a yi masa ba.
To kaga shine muka duba, amma muka san cewar in dai ba ƙaddara ba, ba wani abin da zai faru.
Wani a shirye za a yi masa.
To za a ƙyale ka kawai, Ko me za a gaya maka.
Amma kai a naka Yanayin yadda kake jin farin cikin sana'arka, da wajen ɗaurin aure da kake koɗawa, da wajen farauta, da kuma masarauta haka, ina ne ka fi jin daɗin yin kirari?
Eh, ni a gurina gaskiya na fi jin daɗin in samu mutum ma a wajen ɗaurin aure. Ita ai masarauta masarauta ce.
Haka ne.
Ai ba a haɗa ta da kowane.
Ba a haɗa Ta yi nisa.
Ta riga ta tafi.
Haka ne.
Ta riga ta tafi. Amma aka ce ma kamar wajen wasan farauta ko wajen aure, to a gaskiya ni na fi jin daɗin wajen aure.
Yawwa, shine za ka yi kirari yadda kake so ka ji daɗin sa.
Zan yi inda nake so. To saboda wancan wajen farauta in ka yi, ka tada hankalin wannan, ka tada hankalin wancan, ka ga yadda ake wasan.
Eh, ana yi.
Daga sanda ne sai ƙarfe.
Sai ƙarfe.
Wani ma kwalba zai zo ya fasa. To kwalban nan kuma yanzu mu in mun gani ma za ka fasa ɗin, za mu hana ka.
Eh, tabbas.
Saboda ita banzar aba ce, kai da kake ganin ba ta kama ka ba, in ka buga ta in ta fashe tsalle take yi.
Eh, za ta samu wasu na gefe gefe.
Za ta samu wani.
Haka ne.
Kaga ta samu wani kuma abin bai daɗi ba. To shine.
Kuna yi wa mutane kirari daban-daban. Ko kuma naku karan kanku ba kwa yi wa kanku ne?
Eh, sai dai kai ma ɗan uwanka zai maka.
Zai yi maka.
Eh.
Kai yanzu baka da wani kirari naka na kanka wanda kana zaune zaka iya rera wa kanka?
A ni da kaina, ni ma kaina ba zai ba.
Ba ka yi wa kanka kirari.
Saboda ai ba zai in wasa kaina da kaina ba, sai dai in sa a wasa.
Sai dai ka sa a wasa.
Kaji ai na gaya ma ni gada ne.
Eh, gada kai.
Tun da har na gada kuma me za ka gaya, me zan faɗa wa kaina? Sai dai duniya ta yabe ni ko kuma duniya ta faɗa.
Sai dai duniya ta yaba. Haka ne wannan.
To ka ji dalili. Ai a taƙaice yanzu kai da kanka ka ce ka ji ni wata rana a wajen ɗaurin aure ina maganganu. Ka yi tsammanin da sifika ta nake, sai da ka tashi kawai sai ka ga babu.
Da sifika kake, tabbas. Sai na ga babu sifika.
To mu ma abun wani lokaci zuwa yake mana. Da akwai wani abu da ake cewa wai shi a iya da suke cewa dafau. To in abun ya kama ka, to kai ma za ka ji a wannan lokacin ko da kuɗi ko ba kuɗi, kawai sai ka amar da abun da ya taho.
Kawai za ka buga. Eh, haka ne. Wane ne babban abokinka?
Babban abokina a nan garin? A gaskiya ni yanzu a babban abokina ba ni da abokin da ya wuce daga Balle ɗan gidan Mai Dawa ɗin sai Audu Siwai, domin shi Audu Siwai kaga shi amini ne sosai. Saboda na aihu na mara cibuna ne.
Haka ne.
To kaga shi wannan yana wuce aboki, ya wuce aboki.
To muna so ka yi masa kirari yanzu.
Daidai ne malam.
Yawwa.
Yanzu kamar shi in na same shi, kaga in na ga shi da yake ma tsakanin mu akwai ɗan nauyi kaɗan.
Eh, akwai nauyi.
To zan iya cewa da shi, Audu, Allah baka yarda, ɗan Alhaji Umar, magajin Alhaji Umar, Allah ya jiƙa Alhaji Umaru, Allah gafarta Alhaji Umaru, haba mu sha nonon Alhaji.
Yawwa.
Yau gurin nan ka duba ka gani fa, ai da uba ake ado.
Tabbas.
Riga kuma zaka sai ta a gaban dillali. To kaga in na yi masa wannan ba mamaki zai iya cire wani abu zai bani. Ba mamaki in na kamar ya ne ko ba shi da nauyi, to na ɗan taɓa shi wannan zan bar shi.
Haka ne, zai ɗan ji. Eh, sai ka rabu da shi.
Sai in rabu da shi. Kaga na masa wannan.
Eh mana. Tunda ka fara wannan sana'a, wane babban alheri ne wanda aka yi maka wanda ka ji daɗinsa kuma ba ka iya mantawa da shi ba?
Gaskiya ne. Akwai.
Wanne ne?
Gaskiya alherin da aka min wanda ba zan manta da shi ba har abada ba kamar ya abu biyun nan. Kaga ta harkar wannan akwai mutumin da ya biya min sadakin aure na. Shine Alhaji Ganta. Alhaji Gantan nan mun ji ya min dalili a wajen mai gidansa ne ko amininsa ne. Ya karɓa min kuɗin sadaki, na biya kuɗin sadaki. Har yanzu kuma ina tare da matar.
Har yanzu tana.
Shi kuma Alhaji Ba Isa, tsohon chairman ward, chairman party, Alhaji Isa Mai Kanwa. To lokacin da yake kan mulkinsa shi kuma duk shekarar duniya zai bani turmin atamfa biyu, ya ce wannan in kai wa tsohuwata, wannan kuma matata ta ɗinka.
Na gode.
To kaga waɗannan a cikinsa duka ba wanda zan iya yasarwa. Kowanne da nasa gwanintar da ni.
Gaskiya ne.
Amma in wanda ya fara min gwaninta ne, Alhaji Kanta shi ne a gaba.
Eh, shi ne a gaba tabbas.
Domin shi ne ya kasance har ya min sadakin aure, ai ba zan gaya shi ba.
Gaskiya ka.
Waɗannan su biyun nan baya su na ukun su wanda nake ubangida na sai Ibrahim Khalilu, Alhaji Malam Ibrahim Khalilu, wani gajere da wanda yake Kangala Faya. To shi kuma shi ma wannan kaga tsakaninmu da shi sai Allah.
Sai Allah tabbas.
Amana ce ta haɗa. Yanzu haka in yana gari in zan fita ƙofar gidan shi, to gaskiya sai dai Allah bai kwata min ba.
Gaskiya ka.
Ba za a ɗan rasa ɗan isanin da za a ce min ga wannan babana ka ɗan sai wani abu ko ga wannan ka yi cefane.
Ga wannan Gaskiya ka.
To amma dai waɗannan ɗin da na gaya ma biyun nan, in dai wanda ya fi mun ne, to gaskiya fa a rayuwata baya biyu ne.
Eh, haka ne.
Saboda haka Alhaji Kanta ba zan taɓa manta da shi ba a nawa tunani har iya rayuwata.
Eh, tabbas.
Haka Alhaji ba Isan nan ba zan iya manta ba. To ba da su kuma akwai su da yawa.
Eh, akwai mutane wanda abokanai na arziki ne.
Yawwa, wanda suna yi a bayan su ɗin. To ko da yanzu na samu wanda zai bani abin da ya fi nasu, don an ce mu wane ne ya fara yi mun, zan koma kan wancan.
Yana bayan Tabbas haka ne. A tun da ka fara wannan sana'ar har zuwa yanzu, wane ƙalubale ne ka fuskanta wanda ba ka manta da shi ba?
Na'am. Alhamdulillah, lallai ɗan adam yana cikin jarrabawa kowane iri ne shi. Akwai ƙalubale da na taɓa samu wanda ya kasance akan cikiyar wannan yaro. Na je ni na yi wani cikiya, kuma shi uban yaron ma da shi muka tafi. Da muka tafi muka dawo, muna yi, muna yi, muna yi, sai aka samu labarin yaron a can wajen unguwar mu Kabala. Muka je da shi gidan mai unguwar, aka karɓo yaron akan ɗan abin goron da ake biya masu unguwanni. Sai aka ba matar mai unguwa, ta nuna a'a, ita ba ta karɓi wannan ba. Saboda ta yi wahala akan yaron. Nuna mata to ai ba haka ba. Shi wannan abin da mu da ku fa ko nawa aka ba mu ba a biya mu ba.
Yawwa, ba a biya ba.
In mutum zai yi ɗin ya kamanta. Ita a'a, ita ba ta karɓa ba. Sai nace to shi baban yaron mu je mu samu shi mijinta kenan. Da muka samu mijinta sai muka ba shi ɗan abin da aka bayar. Daga baya kawai ni kuma sai aka zo aka neme ni kan cewar ni na ake haɗa baki da ni ake ɗaukan yara a kai gidan masu unguwanni ko lawanai, ya su sun yi yawo ba su samu ba, ni kuma amma an zo an kira ni na je sai in samu yaro.
To fa. Su sun gama cikiyansu a cikin gari ba su samu ba, kai kuma da aka kira ka sai ka samo yaron.
A cikin gari ba su samu ba. Sai na samu.
To sai aka ce da kai aka haɗa baki ɗauki yaron.
Sai aka ce ni nake ɗauke yaro nake kaiwa lawanai suke ajiyewa ko masu unguwanni. Sai an biya ni sai in je in fito da yaro.
sannan sai ka fiddo yaron.
Sai in ce to ranka ya daɗe, yanzu a matsayina ni a cikin garin Gashuwa ina irin wannan abun, yanzu ka dube ni fa a ƙafa nake yawo.
Ikon Allah.
Kuma ka duba yanayin jikina, ka duba suturar da take jikina. Kuma garin nan muna da ma'aikata kashi daban-daban daban. Gidana cikin garin nan yake, ai har ina ɓoye yaro to za a samu labari. Amma yanzu a tura wajen masu unguwanni ko lawanai inda lambar waya ko hakimi a kirawo. Inda mai unguwar da ya taɓa cewa na ɗauki yaro na kawo na ce ya ajiye, sai na zo ni ya ba da, to duk abin da hukunci ya kama a yi.
A yanke.
Haka sai muka wuce wannan wajen. Amma duk da haka har yanzu ina samun ƙalubale da wani lokaci gidana ma za a taho direct. Mata za su zo gidana sun shiga sun yi sallama, sun duba sun duba su ce wai ba a kawo yaro ba ko ba a kawo yarinya ba, sai mata ta ce ku duba ku gani. In kai musu kuma kar ku yarda ko ba na nan a kawo muku yaro a ce wannan ɓata yayi.
Ku ajiye.
Ku ajiye shi, in na zo kar ku karɓa. Duk matar da ta karɓa na zo na samu to ranta zai ɓaci.
Haka ne.
Su ma kuma ba sa karɓa. Ko da cikiya na fita an zo da yaro to za ta kira ni ta waya. Wai ka fita ne aikin ce? Eh, me ka fita nema? Zan ce kaza, ko yaro ne, yaya yanayinsa, yaro ne mai shekara kaza, mai kayansa kala kaza, na yadi ne mai ruwan baƙi ne ko fari, ma'ana kenan. In kuma ɗan kanti ne ma zan ce da shi a rigar nan ƴar kanti ce, in mace ce ma haka, in kayanta ɗan kanti ne, in atamfa ne, in kamar irin yadin nan suke cewa materials, in shadda ne ma, to idan ya zo daidai da kwatancan wanda nake nema in an kawo gidana to matata za ta kira ni. Ka zo ka gani shi ne wannan? In na zo in na ga shi ne zan karɓa. In ba shi ba ne kuma zan tambaya a ina ka tsince shi ko a ina kika tsince ta?
Yawwa, a ji.
A layi kaza ne. To ku je wannan wajen, in wanda na san da mai anguwa zan ce to ku je ku yi tambaya a wajen a nuna muku gidan mai anguwa, ai akwai mai anguwa a wajen.
Yawwa, ku kai masa.
Kai shi gidan mai anguwa. A wani ai kai ne mai cikiya, zan ce ai ni mai cikiya ne ba mai ajiyewa ba.
Ba mai ajiye yaro.
To kaji har yanzu ina cikin wannan, sai dai alhamdulillah dai da an yi wannan abun.
Gaskiya wannan kan
Har yanzu kuma ni Allah bai ɗora mun ba, ba kuma ina fariya ba ne a kai.
Wani abu.
An taɓa zuwa ko na je gidan wani mai anguwa ko lawani na karɓo yaron da ba shi ba ne, na tafi daga baya an zo an bincike ni, a'a. In har na san ba shi ba ne ma ni ba zan karɓa ba.
A babu. Eh, gaskiya ka.
In mai anguwa ya matsa min to ka je man da shi, in shi ne, in ba shi ba ne sai ka dawo da shi, sai in ce to na yarda da wannan.
In ka je ka nuna musu ka ga ba shi ba ne sai ka dawo musu.
In shi ne to in ba shi ba ne sai in dawo, saboda wani lokaci iyayen ana samun ɗimuwa. Mace za ta sa kayan ta ɗa, in ta sa ɗanta kaya, to za ta mance in hankalinta ya tashi ta mance kalan kaya ta saka masa.
Wani kala ma ta sa
To in na zo na ga kwatancen da aka min yaro mai shekara kaza ne akan kayan ne aka sami mistake, to zan iya karɓan wannan yaro in zo gidan da aka sa ni ya kuwa idan shi ne
Sai a ba da shi, in ba shi ba ne a
in ba shi ba ne zan maida shi.
Eh, haka.
In shi ne kuma to zan yi ƙoƙari mu je gurin mai anguwan da na karɓo. In kuma ka ce a'a ai kai ba sai ka je ba, saboda wani lokaci ɗan wannan ɗan abin kasafin da za a biya matan shi yake kawowa su ma kuma suke riƙe yaro su kula da shi su karrama maka ɗanka.
Haka ne.
Don wasu masu anguwannin na ya zuwa ma in samu yaro ya ɓata kayansa, Za su iya wanke mara kayan, har ma inda yaro mai kamar sa'ansa su saka masa kayan jikinsa. Kayan ɗansu kenan, shi mai anguwan ko na wani.
Sai a mai wanka.
Sai a masa wanka, komai da komai a gyara, ka kawo iyaye. Wani in ka fito da shi ma ya ce, na ce to kayan fa, ya ce a ka bar shi, an bayi sadaka. Sai in tafi, na zo sai in ga iyaye. Wani kuma zai ce to in ka je ka dawo mana da kayan nan. Zan tsaya a tuɓe kayan da taho da shi, in ba ni maido gidan da na karɓi wannan.
Haka ne.
To bisa.
Amma bayyanar kafafen sada zumunta na kayan zamani sun ɗan kawo muku naƙasu ne akan sana'arku ko kuma bai shafi sana'arku ba?
A'a, ni gaskiya gaskiya ban ce ya shafi sana'ata ba. Saboda Allah, to don saboda ni ban gani ba, ban ji ba. Kaga in na ɗora musu wani laifi, to gaskiya kuma na shiga hakkinsu, wanda in ba na nemi yafiyarsu ba, kaga abin zai zame min akwai matsala.
Haka ne.
Ranar gobe me zan ce musu?
Babu.
Kaga na shiga hakkinsu.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba ne?
Eh.
Wato akan wannan babu shi. Ni a wajena ba ni da wani aboki ko abokanan sana'ata nan da muke yi, ba ni da abokin adawa.
Haka ne wannan. Akwai matasa wanda sun ɗan fara irin sana'o'in nan naku, su kuma wane irin shawarwari za ka ba su ta wannan hanyar gidan TV namu?
To, shawarar da zan biya su yanzu kamar matasan nan, duk inda kake, duk inda kake ko kai waye, to sai kana waiwaye. Me waiwaye? Sai kana duba akwai na gaba da kai.
Haka ne.
Akwai daidai da kai, akwai wanda ka fi. To kowa za ka iya kai masa biyayyar da Allah ya karrama. Ai shi mutum ba shi ke wa kansa ba, Allah ne yake masa.
Eh, gaskiya.
To in ka ce za ka yi adawa da shi ko kuma za ka yi baƙin ciki da shi, to ai ba da shi kake ba.
Eh, tabbas.
Da mahalicci kake. To kai ka isa ka ja da mahalicci? Hausawa sun ce in ba makoyi gwani ba komai ba ne. Sai da mai koyo akan samun gwani. Yanzu da wannan cikin ai ba ni nake yin ta ba. Na samu wasu suna yi. Amma da Allah ya zo ya fifita ɗin, ni ne zan zama har na zama ciyaman ɗin nan na sanar wannan a local. Ba mu da matsala in ban da kurin samarin gari da ya kasance irin 'yan maula da 'yan gwalo, wanda in kun zo kun biyo mutum, kamar mu maroƙa ma ɗan roƙon da za mu samu, to an miƙo mana, su kuma za su kai hannu.
Kawai su zo su taru kawai
sai a kama kokuwa. Wani lokaci ma su fizge abin da aka ba mu ɗin, har ma ko ya yage ko kuma su riƙe mana ta. In ba wannan ba, mu yanzu a ba mu da Wani ba mu da kes da kowa.
Babu wani wannan kenan.
Ni dai ba ni da kes da su.
Eh, haka ne.
Domin akasari ma in sun riƙe ma, na riƙe an duba, za a ce a baba, zan ce to kun yanzu fi sabilillah a matsayin kun san ni baba, ku bari kuma ku karɓi rabon ku. Kuma an namu rabon ya zo, ku ƙyale mana, bai kamata mu ringa haka da ku ba.
Yawwa, ku je kuma ku yi Haka ne wannan.
To wani kunya ta sa ya cika, wani kuma an kama wanda ya kasance ka sa a matasan ma akwai wanda yana da lissafi.
Akwai su.
Akwai wanda kuma shi ya riga ɗan ɗeba kayan ƙarinsa, ba ruwansa da wani lissafin da wannan. Kawai shi abin da yake gabansa shine lissafinsa.
Wannan.
To wannan shine kawai ƙalubalen mu da waɗannan haka. Su waɗannan ko ba maroƙa ba ne, ba mawaƙa ba ne. Samarin gari ne muke dabar da su.
Haka ne.
Amma da a wannan masu kwaikwayon waƙar Hausa, a'a, ba mu da kes da su. Ni ban gani ba, ban ji kuma sun yi wa wani zambo ko wani kushe ko hassada ba. To mu ma kuma dai a tunanina a cikin mu ba wanda zai ce yau a cikin su ɗin nan a maroƙan Gashuwa ko na garin Alƙali wani ya musu wani abu. Ni dai ban gani ba, ban ji ba.
Haka ne To masha Allah, mun gode sosai.
Yawwa, to shine bayani. Alhamdulillah.
Masu kallo, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu. Kamar yadda kuke gani, muna buƙatar support ɗinku ta hanyar yi mana subscribe a YouTube channel ɗinmu. Sannan kuma in akwai wani ƙarin bayani da kuke nema, za ku iya turo mana ta kafafen sada zumunta domin mu san menene yake faruwa.
Daidai.
Mun gode muku sosai.